Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Arewa Spotlight, inda muke tattaunawa da baƙi, muke amsa gayyatan baƙi ɗaya biyu mu tattauna da su akan al'amura. Kamar kullum, yau ma a tare da ni akwai wani babban baƙo wadda zan ba shi dama ya gabatar da kanshi, wadda sananne ne shi a garin Maiduguri kuma musamman a social media. Na'am malam, bismillah, za ka gabatar da kanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Da fatan da farko dai zan ce sunana Sadiq Abubakar, wanda aka fi sani da ciyaman na ƙungiyar kare mutunci ko kuma Dixa iPhone Store, duka dai sunana ne.
Me sana'arka? Masu kallo za su so su san wani sana'a Sadiq.
A cikin sunana kamar na sako sana'ana.
Za ka iya fayyacewa?
So kamar na ce phone store, ka san dai duk inda ka ji an faɗi haka ina to dai kawai in brief ina sayar da waya ne. Amma ba na sayar da Tecno da Infinix.
Ok, ba ka sayar irin su burin baila haka?
A'a, wannan ko.
Sai Samsung da
Akwai masu sayarwa daban. Iri ma fanni na da.
Sai Samsung da iHo kenan.
Insha Allah.
To, muna jin ana kiranka da chairman na kare mutunci. Shin kai ka sa kanka ne ko kuma zaɓen ka aka yi?
Ba ni na sa kaina ba.
O, zaɓen ka aka yi.
Gani aka yi na cancanta ne. Faɗi amma kuma abun kamar an ɗauko daga wani gari ne tukun aka kawo nan. So amma mene, tunda a garinmu ne, dole in za ka yi abu sai dole ka je ka samu masu gari. Ka cancanta ka yi abu kaza ko kuma ya dace in yi abu kaza, in an ce eh ya dace, ka ga an baka goyon baya kenan.
Yanzu kamar da ka ce masu gari, me masu kallo za su sani ko kuma su tsammanin cewa in an ce mai gari ana nufin sarki ko gwamna.
Yau.
To yanzu a cikin su biyun nan ne kana nufin ɗayansu ne ya baka permission ko ya yi appointing ɗinka?
Ba haka ne nake.
Wanne a ciki? Gwamna?
Saboda dole kafin da na fara abu dole sai da na je gidan sarki, gidan shehu. Ni ne wane wane kaza.
Na'am.
Su ce yana bin canji kaza. Sai aka ce to yayi, yana da kyau. Amma meye manufanka akan wannan abu? So sai da na faɗi manufana tukunna.
Na'am, ya ƙungiyar taku take, tambaya na gaba?
So ƙungiya alhamdulillah tana tafiya yanda ya kamata.
Ma'ana bayani akan shi menene wannan ƙungiyar?
So abu da aka ce ƙungiyar kare mutunci kuma da haɗa kan matasa. So kamar abu ne wanda za a ce ana awareness na matasa akan sha'anin rayuwa, abubuwan da ya dace da abun da bai dace ba. Saboda a matsayinka kana na matashi ya kamata ka san wasu abubuwa wanda su suka cancanta, sabida kana tunanin future zuwa gaba, kana da future a gabanka wanda kai za ka iya zama wani abu. So in yanzu baka gina rayuwanka ba, so babu yanda za a yi ka kai wannan yara manyan gobe da ake faɗa.
Ma'ana in na fahimce ka, yanzu ku masu wa'azi ne kenan, kuna matasa wa'azi.
Masu wa'azi daban, mu daban. Sabida me? Mu muna awareness kamar like wayar da kan matasa. Abu ne wanda ka sani, so amma muna tunawa mutum ne.
Ok, ta yaya kuke irin wannan? Ta kafafen sadarwa ne ko kuma a zahiri kuke zuwa majalisu kuke wannan?
A TikTok ne muke abun, sabida yanzu babu wani platform na wannan wanda yafi kowane wani wannan tafiya in ba TikTok ba. So a wannan fannin yanzu in kana so ka isar da saƙo, za ka isar da saƙo cikin gaggawa kuma zai isa duk inda kake so.
To a yanzu kimanin matasa nawa kuka samarwa abin yi?
Gaskiya a yanzu ba mu sa yanzu kai muna kan samarwa ne, sabida har yanzu abun bai zauna yanda ake so standard ba tukuna. So don komai ana yin shi gradually ne kuma ya zama da tsari. So in aka ce lokaci ɗaya za ka yi abu, to ba lallai abun ya zama yayi making sense ba.
To ɗazu afuwan ka furta cewa kamar daga waje aka kawo abun. Su waye ne suka kawo wannan abun?
A farko dai zan ce akwai wani matashi Abdul Turaki.
Abdul Turaki na. To menene shi ya ja ra'ayin shi wajen ƙirƙiran wannan? Kuna da history ko labari akan wannan?
Abin da ya ja ra'ayin shi, zan ce da fari ya ɗauka shi abun ma don bai ɗauka serious ba, kawai ya ga abun haka kamar wasa. So amma kuma sai ya tabbatar an ba shi haɗin kai akan abun. Sai ya fahimci kuma mutane sun fi gane hanyar isar da saƙo ta irin like jokes hakan nan, in kana ɗan sa mutane nishaɗi akan abu, so in za ka isar da saƙo za su fahimce ka cikin gaggawa. Sai ya ɗauki abin ya taking serious.
To kaga yanzu duk inda aka ce nan ita ce tushe. Kamar yadda ka faɗa Abdul Turaki ko? In ban na faɗa daidai, shi ya fara wannan abun. To kaga tun da ai ya ɗan jima a wajensu tukun mu ta zo mana nan. A can wajensu akwai irin matasa da suka taimaka ma ne ta wannan ƙungiyar?
Akwai matasa, saboda ita ƙungiyar tana haɗa kan matasa ne. Mu yanzu kamar namu a nan, mu so muke nan zuwa nan da ɗan wani lokaci tsakaninmu a ce mun san Selected membobi da muke tare da su, ya zama a cikinmu mun saka ko da ending kowane end of month ya zama mun sa irin misali za ana donating ko da 500 ko 1000. So wannan kuɗin idan mun tara shi, a nan ne za mu iya taimakon wani wanda bai kai mu ƙarfi ba, ko kuma wani yana ko prison, abin da bai kai ya kawo ba, an rufe mutum, za mu iya a ce mun kai mai rescue, irin muyi belin mutum, ko kuma wani yana kwance a asibiti, irin like kamar wani abun da bai kai ya kawo ba, irin ko magani ko wani abu, ta hanyoyin dai da za mu iya taimaka masa wanda ko ba daɗi, like a ce mutum yana buƙatar 100%, so a ciki za mu iya ƙoƙarin ko da 50. So in mun masa wannan, mun san zai yi alfahari da mu a matsayin mu na matasa.
To, a gurgunce, ko in ce a gurguje, a taƙaice, cikin kalma ɗaya, wani manufa kuke shirin cimma musamman a nan garin Borno?
Manufanmu shine muna garin Maiduguri, kuma har yanzu garinmu muna fama da insecurity.
Na.
So wani hanyoyi ne za mu bi mu kawo Mu ba mu isa mu kawo ba, saboda jarabta ne Allah ya jarabce mu da shi.
ƙarshen insecurity?
Kuma mu mun sani wannan abun in ba dan Borno State ɗin ba, inda wani state ne da yanzu ya rushe. Saboda mu Borno State gari ne na mutane masu daraja. Gari ne na mutane kuma manyan mutane, gari ne wanda yana da tushe fiye da shekara 100 ko 200 har shekara aru aru.
Na'am.
So sabida me yasa fari ma musulunci da zai zo Najeriya a ce a Maiduguri ya sauka. So ko don wannan albarkacin musuluncin da ya sauka a nan, mu za mu iya cin wannan alfarman. Duk wani irin ibtila'i da zai zo ya same mu, sai ga Allah ya kawo mana shi da sauƙi.
Na'am. Akwai wani da ake kira da Tiyarwa, shi ma yana kirarin cewa shi ne chairman, wanda shi har award an basa. To sai nake ganin kamar abu ne mai wuya a ce an yi sarki biyu a fada ɗaya.
Sarki biyu a fada ɗaya ba zai yiwu ba, inda ya yiwu da Kano sun zauna lafiya. Har yanzu Kano suna ta fama da faɗace-faɗace tsakanin gidan sarautan can da can. Saboda me? Ba su haɗa kansu ba. Sun zauna an ce sarki biyu kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me yasa? Time da shi muke tare da shi a nan Maiduguri, muna tare, muna komai activities namu ɗaya. Lokaci ɗaya ya ce zai je Kano. So kaga ya ce zai je Kano, an ce kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano.
Gaskiya.
To sai na ce masa, me za ka je? Sai ce ga abin da zai je, zai je zai yi siyayya, dan kuma daga nan zai je taron su Abdul Turaki. Dan ni na sani, I'm very sure, kafin ya je can mutane da yawa ba su san shi ba. Sai bayan ya je ne ma aka san shi. So kaga sai bayan ya je ne sai muke gani a gashi gashi an ba shi award shine a Maiduguri. So kuma duk wani abu ko shi wanda ya ɗaura shi na san ya yi kuskure.
Me yasa ka ce ya yi kuskure?
So abin da ya sa na ce ya yi kuskure, akwai misali like a ce kana yana ganin posting na, na sani, yana ganin nashi. So akwai abin da in aka ce na gari ne, tun da na ga bidiyon shi da yake cewa wani ɗan Sokoto ya zo, capacity shi bai kai ba, ya mayar da shi, ya ce bai kamata ya zama chairman a Sokoto. So sai ka fara duba mutum ya yake. Ba wai abin da ya yi na san kamar shi like business ne. Saboda me yasa? Ni na fara kawo abu, na kashe kuɗaɗe a baya da yawa akan abun. So yanzu tun da abin ya samu karɓuwa, ya kamata ina benefiting a kai.
Da me
So kaga dole zai siyar musu da award, zai siyar musu da form. Kaga wannan nashi interest nashi ne ya gyara. Dan ka zo ba zai ce.
To duka wannan labarin ba amsan da masu kallo suke son ji ka amsa ba.
Kamar
Yanzu ma'ana a garin Borno wane ne original, wane ne fake, kuma da ya za mu tantance tsakanin kai da shi wanne ne mai kyau ɗin, wanne ne mara kyau ɗin?
Ai
Ko duka biyu masu kyau ne?
Da dole ai yanda ka ce ba sarki biyu a gari ɗaya ba zai yiwu ba.
Sosai.
So kaga shi ya ce yana ƙarƙashin Abdul Turaki. Kaga wannan tsakanin su da su da 'yan Kano. So mu kuma 'yan Borno State, mu namu wannan a cikin garinmu ne muka ƙirƙiri abunmu tsakaninmu da 'yan garinmu. To sabida me yasa na faɗa ma haka? Yanayin shawaran mu ba za mu taɓa baka shawara ka sayar da gidan ku ka sayi mota ba.
Sosai.
Ya zama rashin hankali.
Ya zama rashin.
So mu muna nuna mutum ne, ya za yau in kana da 1,000 zuwa gobe ta zama ma ko da 1,200 ne.
An samu
Shi ne burin.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Tambaya na kusan ƙarshe, masu kallo sun ce kana magana da Shamsiyya a cikin wannan shiri da kuka yi na Halal Match cikin gadara da jiji da kai. Shi haka tsarin ku take, 'yan kare mutunci kuma a ce sun zo suna cin mutuncin musamman ma na 'ya mace?
Ai wannan ba cin mutunci ba ne a matsayina na shugaba kuma wanda mutane suke kallo na. So duk wani abu da zai kawo a ce za a kawo shi media, bai kamata in sake ma mace haka ba, saboda in wani ya gani zai ce.
To ni ɗin ma ba ni da wani daraja na je ina ta wannan abun da mace.
To ai idan har dan kare mutuncin kanka ne, bai kamata ma ka tsaya a kafa ma bidiyo kai bidiyo da ita ta.
Ai da aka yi inviting na.
Dole aka saka?
Kamar ba zai yiwu misali da in na zo na ce ba zan ba, sai shi irin kana da girman kai. So amma mene bayan da na yi, sai na yi ƙirƙiri idea na wani a kaina daban yanda ni zan tafiyar da abun. Sabida a lokacin da yawa na san sun gani, sun ji daɗin yanayin yanda na tsare gida, na kare mutunci na.
To amma baka tunanin sanadiyan hakan za ka yi baƙin jini?
Ni ba zan yi baƙin jini ba.
Me yasa ba za ka yi baƙin jini ba?
Kai Yusuf dama asali na ba wai irin sha'anin yawan kula mata ba ne. Ni na fi focusing akan sana'a na.
Na ɗauka kai ma ɗan uwan Annabi Yusuf ne, farin jini kawai.
Ni ma ɗan adam ne, shi ma halitta ne.
Ok, yauwa. An halitta nan kenan. To tambaya na ƙarshe shine, masu kallo suna yawan ji, ni da masu kallo muna ji abu kaɗan a ƙungiya ana kare mutunci, ana zuwa a baza capacity. Haka ne?
Haka.
To wannan capacity, mecece capacity? Ni da masu kallo muna so mu san menene real definition na capacity yadda kuka.
So ai, okay. So akwai asalin capacity da mutane wasu suke, su ka san kowanne da yanayin yanda yake kallon abu, kowane mutum. So amma akwai wani asalin capacity da a rayuwa idan kana son ka ci gaba, akwai capacity da za ka baza a gidanku.
A'a, ai yanzu kana ƙara sa word ɗin, kawai word ɗin nake so in san menene.
Shi ne duka waɗannan yana daga ciki. Ai shi aka ba iya abu ɗaya ya tsaya ba. Duk wani misali, to bari in yi briefing naka. Duk wani abu da zai jawo maka daraja, zai jawo maka kima a idon mutane, so shi za ka yi ƙoƙarin ka yi. Yanzu kamar capacity in aka ce da ya shafi irin ka baza capacity wa na rayuwa. Kowane mutum a rayuwa in ya kai wani mataki to sai iyayensa. Fari in kana son ka baza capacity, ya kamata su ya kamata ka fara yi wa. Ya zama a gidanku an san da kai, an san da muhimmancinka. Yau in ba ka nan za a ce yau wane baya nan.
To ni a ganina har yanzu fa ba wannan definition da na tambaye ka na capacity kake bani ba.
Har yanzu.
Eh, idan bature ya ce capacity, me ake nufi da capacity? Shine kawai.
Like capacity yana irin kamar ni yanzu a gabanka.
Still example kake bayarwa.
Shi ne duk a ciki ne.
Okay.
Ai ya kasu kashi daban daban da na gaya ma. Kamar yanzu ni a gabanka za ka iya zuwa irin ko wani guri sai ka gan ni haka. Amma yanda na fito ni da yanzu sai a zo irin bakin gate ana wani misali ana reception. Da na zo shiga sai irin sai a kore ni. A sai a kalle ni ko kuma kai da ka zo shiga babu hula a kanka haka, sai a ganka a ga yanayin kayanka sai a ce ka je baya. Na zo shiga ko tambaya na ticket ba a yi ba, na wuce. Ka ga na baza musu capacity.
Har yanzu dai a zamani ba rashin wawa ne ba.
A'a, na baka man tunda misali abu ne wanda yanzu ni ba a yi an yi respecting na gashi kuma abun da ba.
Okay, yanzu capacity shine respect.
Yauwa.
Na fahimci.
Inda za ka je a kare ka kare mutuncinka, ka tsaya ka yi wani abun da misali mutum zai kalle ka ya ma kallon kai wani ne kuma ba kai gurin ba. Ka ga ka baza mar capacity, ka mar kwarjini.
Ina ga har yanzu chairman baka fahimci tambaya na ba.
A wannan mu a manufan wannan ƙungiyar mu haka ne shine. So maybe akwai wasu abubuwa capacity daban daban wanda suna nan da yawa. Irin yanayin mutum haka za a ce wannan eh kana ganin shi mutum ne mai capacity. Ka ga duk abun da misali za ka zo wuri ka ga kamar yadda na ma misali dai wajen shiga wani guri haka.
Capacity.
Akwai irin manyan mutane amma yanayin aka ga yanayin jikinka da yanayin yanda ka zo yanayin dressing naka, so za a ce wannan yana da capacity haka. So shine dai ina ga a taƙaice.
To masu kallo, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da chairman na ƙungiyar kare mutunci. Chairman, ni ba za ka kare mun mutunci ba?
Ya kamata a kare.
Ya gaskiya ya kamata a kare mun mutunci.
Bari ka tura mun wabenka ko wani 3 million kawai ina ga ko hula sai ka siya. Dan na ga kanka ba hula.
Masu kallo, chairman ya ce za a bani miliyan 3 in sa hula. Eh, to daga duka duka wannan muka kawo ƙarshen shirin namu, sai wani lokaci kuma in Allah ya ƙara haɗa mu.